Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji an bawa Adam A. Zango shawarwari yadda zai riƙe sabuwar amaryarsa. A ranar Lahadi 17 ga watan Agusta na 2025, kafofin sada zumunta suka cika da labarin sabon auren fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango. Adam A. Zango ya auri jaruma Maimuna Musa, wacce aka fi sani da Salamatu Ashirin Garwashi. Saboda tarihin auratayya na jarumi Adam A. Zango, fitacciyar marubuciya kuma mai ba da shawara kan zamantakewa wa Aisha Gidado Idris ta yi wa Adam A. Zango nasiha a shafinta na Facebook. Da farko uwa Aisha ta fara taya Adam A. Zango da amaryarsa Maimuna murnar shiga daga ciki tare da roƙon Allah ya albarkaci zamantakewansu. Bayan haka uwa Aisha ta shiga bawa jarumin da jarumar shawara kan yadda za su yi tafiyar da aurensu don ya ɗore har abada. A ɓangaren Maimuna, fitacciyar marubuciyar ta gargaɗe ta ne akan ta ji tsoron Allah, tana mai cewa amarya ki ji tsoron Allah, wanda butulci ko rashin girmamawa. Ta ce akwai buƙatar Adam A. Zango ya san cewa ya auri yarinya ɗanya cakab wadda ake kira a zamantakewa da Gen Z, wato 'yan bana bakwai, don haka dole ne sai ya yi haƙuri. Da yake Gen Z ka aura, to Adam ka sani ta san hakkokinta, kuma idan ka nuna mata tana da hakkokin nata kuma za ka kiyaye su kamar yadda Allah ya faɗa, to baka da matsala. Ka kara binciken littafin addini sosai. Zango, ka sani 'yan Gen Z suna da yawan lura, musamman mata. Ba a so a bar musu saƙonni ba tare da mayar musu amsa ba. Ka ringa saya mata shawarma, ba tuwo kawai ba, kiɗa da abinci su yi daidai da wadata. Ka tuna Gen Z ba ta da haƙuri. Ka yawan wasa, za ta iya toshe ka a kafafen sada zumunta ko tana gidanka ne na aure. Idan ta ce ka bar ni, gaskiya abin da take nufi shine zo ka rungume ni, saboda ba sa wasa da kulawa. Ka ringa saka hotunanta a shafinta, idan ba haka ba za ta saka ka a TikTok cewa maza munafukai ne, in ji uwa Aisha Gidado Idris. Yayin da ta gama jerowa Adam A. Zango wannan shawarwari na yadda zai riƙe amaryarsa, uwa Aisha ta kuma yi masa nasiha kan riƙe amanar aure. Kada ka mayar da aurenka fim mai zango shida, wannan auren ya zama shine zangon ƙarshe na har abada. Ka ringa addu'a da soyayya domin Gen Z tana buƙatar wifi da kulawa, in ji uwa Aisha Gidado. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.